Matashiyar 'yar shekara 18 ta mutu a wani otal da ke Damaturu a jihar Yobe. 'Yan sanda sun kama wani matashi mai suna Dr. Albash Muhammad Ibrahim da wasu mutane huɗu da ake zargi kan lamarin. Premium Times ta rawaito cewa abin ya faru ne ranar Alhamis ɗin da ya gabata. Kakakin 'yan sandan jihar Dunkus Abdulkarim ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an kai gawan yarinyar zuwa asibiti don tabbatar da sanadiyyar mutuwar tata. Albash ya je otal ne inda ya nemi a samo masa budurwa da za su kwana tare. Wani ya je ya kawo masa yarinyar. Ya ce ya tashi da safe sai ya ga yarinyar na ta wani irin abu, ashe ta yi shaye-shaye ne. Shine ya kira waɗanda suka kawo masa ita suka ringa ɗura mata madara, amma daga nan sai ta mutu. Albash ne ya kai kansa wajen 'yan sanda, inda su kuma suka kama shi da waɗancan matasa biyu. Aka fara bincike, sai dai hukumar 'yan sanda ta bayyana cewa sun gano yarinyar shahararriyar 'yar ƙwaya ce.